Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsakaninmu, kashi na 46. Babu abin da yake kisima a cikin kansa da ya wuce babu wannan dalilin da ya shigo da Sa'adatu cikin rayuwarsu. Dama ko tare da dalilin ma, zaman nata yana da lokaci. Ya dai rasa dalilin da ya sa zuciyarsa take masa kamar ta manta da wannan lokacin da Sa'adatun take da shi. Kamar ta so ta hango masa kasancewarta a cikin rayuwar shi ne na lokaci mai tsayi. Lokacin da baya son ya san iyakarsa. Kamar har abada zuciyarsa take son raya masa yana yake cewa. Sai dai da ya kalli Aisha, sai ya ji wani abu na dukan zuciyar tashi. Wani abu da ya girma rashin gaskiya. Ya shagala da Sa'adatu har ya ɗauke hankalin shi daga kanta. Har bai kula da bata da lafiya ba. Ko da babu ciki, bai san ranar da zai yafe wa kanshi wannan rashin kulawa da ya nuna mata ba. Saboda yana tare da Sa'adatu, yana kallon kiranta bai ɗaga ba. Wannan wani abu ne da zai jima yana cin zuciyarsa. Doza ga yadda ya dinga yi a kwanakin, jiya ne ya gama sanin cewa nesan da baya son hangowa ce ta zo kusa. Lokacin da Sa'adatu za ta fita daga rayuwarsa ya zo, tunda babu wani dalili da za ta ci gaba da zama kuma. Da ya fita ko zai samu ya sha iskar da ya ji ta yi tsaye a waje ɗaya a cikin asibitin, sai ya tsinci kanshi da komawa gida. Ba tare da dogon tunani ba ya ɗauki takardun gidan da Sa'adatu take ciki. Da ya fito ya sake shiga mota, baya ganin komai sai ranar farko da ya fara ganin gidan su Sa'adatu. Wannan tsukakken gidan da ya dinga juyayin yadda suke rayuwa mai cike da wahala a cikin shi. Gidan da ma ya fahimci duk ƙanƙanta shi ba nasu ba ne, haya suke yi. Ko ya rabu da ita, ba zai taɓa samun nutsuwa ba sanin wannan gidan za ta koma. Gare ya mallaka mata wannan, dama ya siya da sunan ta zauna a cikin shi ne. Bai ɗauki lokaci ba, saboda yana da lauyan da yake yi masa irin waɗannan abubuwan. Haka ya ji envelope ɗin da takardar take ciki ta yi masa wani irin nauyi, sai ya bata a cikin mota. Yana rana dai duka yogo dai dinga kafa kai yana sha, sanin cewar ko ba shi da ɗanɗano, ko da bai ji yunwa ba, jikin shi yana buƙatar abinci. Da ya tashi da safiyar yau ɗin kuwa, dama ba bacci ya samu yayi ba. Wasu abokan wasan Aisha ne suka zo asibitin su biyu. Sai ya yi amfani da wannan damar ya ce mata zai je gida ya ɗan watsa ruwa a can. Daga gidan kuma zai shiga kasuwa. Akwai abubuwan da zai yi. Idan tana buƙatar shi ta kira shi. A gabansu ya taka ya sumbaci goshinta da gefen fuskarta kafin ya musu sallama ya fita. Suna bin shi da kallo, suna kuma jinjina da shekaru ba su dishe ko kaɗan daga kulawa da yake nuna Aisha ba. Bayan ya yi wanka, ya ɗauko littafi da biro. Ba zai ce yana jima bai yi rubutu ba, saboda a lokacin da 'yan kasuwa suka taka matakin nasara irin wanda ya taka, da kuma yadda zamani ya zo, komai yake ƙara sauƙaƙa. Suke amfani da na'ura mai ƙwaƙwalwa wajen adana muhimman abubuwa da kuma wasu lissafe-lissafen. Ya fi gane ya ga komai a takarda. Ko da za a adana ɗin, to yana son ya zama yana da kwafi. Saboda kamar yadda mota take da rashin tabbas, ka fita da ita lafiya ƙalau ta ja ta tsaya a tsakiyar titi. Haka yake kallon na'urorin nan. Duk da har yau ba su taɓa fuskantar irin wannan matsalar ba. Shi dai ya fi son ya gani kuma ya ji takardu a hannunsa. Da wani mai aiki a ƙarƙashin shi kuma ya san da haka. To kusan kullum ma a cikin 'yan rubuce-rubuce yake. Yau dai gashi riƙe da biro da yake yawan amfani da shi, amma yana jin ya yi masa wani irin nauyi, kamar an ɗauke biron an musanya masa da wani ƙaton ice. Fallen takardar kuwa, haskenta bai taɓa shigar mishi ido irin yadda ya yi a lokacin ba. Ya ɗora biron a kai yana cirewa ya fa a ƙirga. Jikin shi baya rawa a zahiri, saboda hannun shi tsaye yake ƙam, amma wata irin kaɗuwa zuciyar shi ke yi da bai taɓa tsintar kanshi a ciki ba. Sai ya sake ɗauke biron yana so ya tsara kalaman da zai rubuta, amma kuma akwai wata kwaskwarima da ake yi wa saki ne? Idan zai cika takardar da surutai, ƙarshen ta dai takardar saki za a kira ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya tsinci kanshi da furta a hankali. Ashe haka sakin yake da firgici da tashin hankali? Ta ina mutanen da ke aure saki suke samun ƙarfin gwiwarsu? Idan shi dama can akwai sakin a tsarin shi kafin a yi auren, ya ji irin wannan tashin hankalin. To wanda kuma babu wannan tsarin fa. Wata irin zufa na keto masa kamar babu na'ura mai sanyaya ɗaki ya rubuta ni Jabir, na saki Sa'adatu saki ɗaya. Kalmomi bakwai ne da idanuwan shi ya ƙirga su, da hannun shi ya rubuta su. Amma da ya sake karantawa, sai ya ji numfashin shi na fita sama-sama Saboda tashin hankali. Haka ya sauri ya naɗe takardar, jikin shi na ɓari wannan karan. Ninki huɗu ya mata ya miƙe da takardar riƙe a hannun shi. Da ya fita sai da ya tsaya ya ɗauki ruwan sanyi, tukunna ya fice daga gida. Haka ya shanye robar ruwan, ko za ta rage masa bugun zuciyar da yake ji. Da ya hau titi sai layukan suka dinga ɓace masa, saboda kwata-kwata babu wata nutsuwa a tare da shi. Yawo ya dinga yi kamar wanda aka aika duba gari, har aka kira sallah a zahar. Ya samu waje ya fakin a bakin wani ɗan ƙaramin masallaci, inda ya yi amfani da ɗaya daga cikin butocin wajen ya alaula, ya shiga sahu kamar sauran jama'a. Ba zai ce ga tunanin da yake ba, amma har aka yi ruku'u, aka ɗago, aka tafi sujjada, bai sani ba. Kabbarar ladan ta shiga kunnensa daga can nesa, sai ya tafi ruku'u, tukunna ya kula da cewa sujjada suka tafi. Duk sai ya rikici. Ya sallame sallah ya sake tayarwa yana bi. Da aka idar gabatar da raka a farko da ta kubace masa yana ta jera istighfari. Wani dattijo da ke kusa da shi ya ce masa, yaro, ka rage wa kanka tunani. Komai mai wucewa ne, ka ji ko? Da ya juya ya kalli dattijon, sai kwarjininsa ya cika masa ido sosai. Daga yanayin shigarsa, za ka san yana fama da rashin wadata a bayyane. Amma fuskarsa ta nuna tarin wadatar zuciyar da yake ciki. Haka murmushin shi ya nuna tsantsar yarda da yake da ita akan mahaliccinsa. Na gode baba. Jabir ya tsinci kanshi da furtawa, ya kuma saka hannu a aljihunsa yana lalubawa. Kuɗi ne da ba zai ce ga yawansu ba, ya dunƙule su sosai, kafin ya fito da hannun shi ya miƙa dattijon kamar mai sanya musabiha da shi, yana saka masa kuɗin a cikin hannun shi haɗi da furta Allah ya ƙara lafiya. Ya miƙe da sauri kafin dattijon ya samu zarafin furta wani abin har ya fice daga masallacin. Wannan karan tsayawa ya sosai ya kula da hanya har ya ƙarasa gidan Sa'adatu. Sai dai ya samu gefe ɗaya na tsallaken titi ya fakin ɗin motarsa. Jikinsa kamar wanda aka zare duk wani ƙarfi haka ya dinga ji. Ba zai ce ga lokacin da ya ɗauka kafin ya iya tayar da motar ya karkata ta ba. Ko da ya shiga gidan ma, da murmushin ƙarfin hali ya amsa gaisuwar mai gadi. Ya fito ya ɗauki envelope ɗin da ya haɗa da takardar ya shiga gidan. Yana sauke idanun shi akan Sa'adatu ya ji bugun zuciyarsa na neman tsayawa. Sai ma ya nemi duk wani abu da yake ji ya rasa. Wani irin shiru ya ratsa ɗakin. Lokacin da hawayenta ya fara sauka kuwa, kallonta kawai yake yana rasa abin da yake ji. Haka duk roƙon da ta dinga masa da wasu maganganu suka dinga shiga kunnensa suna wucewa wani waje can cikin ƙwaƙwalwarsa kamar an danna rikoda. Amma sun ƙi su ƙarasa zuciyarsa, balle ya juya sai ya ji tasirinsu. Kuma har ya kai ta ƙofar gidansa ya ajiye ta, ya ja motarsa ya ƙarasa asibiti, haka yake jin shi. Har zuwa yanzu nan ma da ya tuna bai sallar la'asar ba. Sai ya tashi ya shiga bayin yayi alaula. Yana jin idanuwan Aisha a kan shi har ya idar da sallah. Bai yarda sun haɗa idanu ba, ya koma kan kujera ya zauna. Haka suka yi zaman jugum. Gara ma Aisha, daga baya ta sako ta ɗauki tufa guda biyu da yake an riga an wanke. Ta miƙa masa koriya sanin ya fi santa. Bai masa ba ya karɓa. Haka ya cinye ba don yana gane inda ɗanɗanon ya dosa ba. Da aka kira magariba kuwa sai ya ce ta yi alaula su yi sallar tare. Dan baya jin ƙarfin fita masallaci. Sai Aisha ta ja masa kafet ɗin zuwa jikin gado, ta zauna ta miƙe ƙafafunta, sai shi kuma ya kwanta. Da yake kafet ɗin na da girma, ya yi filo da cinyarta. Hannunta ta sa tana wasa da gashin kansa ba tare da ta ce masa komai ba. Haka kuma mutum huɗu a gidan su Jabir ɗin suka shigo suka same su. Ko motsi Jabir ɗin bai yi ba, balle ya nuna alama zai tashi. Su ma an akwai wanda ya damu bai nuna ba. Ya yi ƙoƙari wajen shiga hirar da suke yi suna ɗan saka shi. Abinci suka kawo musu dama. Ana kiran sallar isha kuma suka yi musu sallama suka tafi. Yanzu ma a tare suka sake yin sallar isha shi da Aisha. Plantain ne soyayye, dankali, sai sos ɗin ƙwai, sai kuma lemuka da ta zuba musu. Haka Jabir ya dinga turawa. Lemon ne kaɗai ya sha da daɗin rai saboda ya yi masa daɗi. Ga sanyi kuma yana ta ratsa maƙoshinsa. Likita ya shigo don ya duba Aisha, ya yi mata ‘yan tambayoyi tukunna ya fita. Tunda dai ba wani abu take ji yana mata ciwo ba zuwa yanzu. Hutun dai suke buƙatar ta yi, kuma shi take yi. Tarin bargunan da aka kawo musu ba su taɓa amfani da ko ɗaya ba, ko buɗe jaka ma Jabir bai ba. Nasu da ya ɗauko daga gida suke amfani da shi, tunda a kan gadon nan suke kwanciya shi da Aisha. Ko ta ce shi yake kwanciya, tunda ita dai rabinta a kan shi take. Bayan sun kwanta, yana jin Aisha tana addu'o'inta kamar koyaushe. Sai da ta fara tofa a hannuwanta tana shafa masa daga kai, fuska, har ƙirjinsa, tukunna ta yi wa kanta. Ka karanta Suratul Mulk, ka bacci ya ɗauke ka. Zuciyar shi ta fara faɗa masa da murya Aisha, kafin ta maimaita masa kalaman da suka zame mata jiki. Sun yi Islamiyya. Hajiya Hasina ta yi wannan ƙoƙarin a kansu, amma yana ɗaya daga cikin 'yan gidansu da ba su yi hadda ba. Akwai dai surorin da ya haddace, sai dai kafin auren Aisha, Suratul Mulk da kuma Kaf ba sa cikinsu. Sai bayan aurensu ne, yanda take sa shi karanta a duk dare kafin ya kwanta ya haddace. Kafi kuwa duk Juma'a baya fashin karanta ta, sai dai idan ba sa tare. Ta kuma tuna masa biyi ba. Haka ya limshe idanunsa yana fara karanto ayoyin, yana kuma jin kamar yana ganin su ne a kwakwalwar shi. Da ya idar bai buɗe idanuwan shi ba, sai ma sake riƙe Aishan da yayi. Ko kaɗan bai zaton bacci zai ɗauke shi ba, sai gashi ya ɗauke shi, kuma bacci mai nauyi. Idan ma ya wani mafarkin bai tuna ba sam. Bacci yayi har asuba. Haka yayi alaula, ya saka kaya, ya fita masallacin asibitin yayi sallah. Sai dai ne, yana sako kafafun shi daga cikin masallacin, muryar Sa'adatu ta yi masa wani irin duka.
Jabir, dan Allah Jabir.
Haka ya saka takalmin shi, jikin shi na ɗaukar ɗumi.
Na sani ai dama, na san za ka rabu da ni, amma sai na haihu. Haka muka yi da kai. Ni ma idan ka bani zan samu ciki, wallahi zan samu. Kaji, kai da ita duka kuka ce sai na haihu na ba ku ɗan, ko ka manta? Ka kira ta ka ji, na san ita bata manta ba. Haka ka ce sai na haihu. To me yasa za ka sake ni yanzu bayan ko cikin bani da shi?
Hannu ya kai ƙirjin shi inda zuciyar shi ke bugawa. Sai yake jin zafin da take masa har ta cikin rigar shi, yana jin shi yana ratsa tafin hannun shi da ya ɗora a wajen. Kokawa ya fara yi da numfashin shi, har sai da ya durƙusa a wajen. Mutanen da suka zagaye shi suna tambayar shi ko lafiya, ya sa ya ƙarfin halin miƙewa. Ya ɗan girgiza musu kai, saboda baya jin ko ya gwada magana zai iya. Haka yake ɗaga ƙafafunsa da kyar yana koma cikin asibitin. Ya san menene rashi, ai da wayan shi ya rasa mahaifin shi, ko mahaifiyar shi da bai sani ba, idan zai mata addu'a bayan kowace sallah sai zuciyar shi ta motsa. Amma wannan rashi ne da mutuwa ta gifta a tsakani, rashi ne da haƙuri a cikinsa ya zama dole. Amma Sa'adatu ba, ba shi ya sa hannu ya raba ta da kanshi ba? Sa'adatu, Maryam Abdallah ta ratsa kunnuwanta tana kuma saka ta kallon shi. Ko da ta shiga gidan, Fa'iza ta kalle ta ta san babu lafiya. Ko daga kumburin da fuskarta ta yi da idanuwanta da suka nuna alamar ta yi kuka har ta gaji. Sai dai har hannunta ta kama cikin son ta zauna da ita, amma ta kafe a tsaye jingine da bango. Tambayar kuma duk da Fa'iza ta yi mata bata ce mata komai ba. Shi yasa ta kira waya Abdallah ta ce masa ya zo gidan. Kuma sai aka yi sa'a yana cikin unguwar. Ko minti 10 bai haɗa ba ya shigo.
Ban san me ya faru ba. Ta shigo kuma bata ce min komai ba.
Cewar Fa'iza a maimakon amsa sallama da Abdallah ya yi. Ta kuma ƙarasa magana ne cikin karyewar zuciya, haɗi da saka hannu ta share ƙwallon da ta zubo mata. Zuciyar Abdallah akan leɓen shi sanda ya furta sunanta. Da ta kalle shi kuma, duk da rawar da kafafuwan shi suke yi, sai da ya ƙarasa inda take. Ya kama hannunta yana zaune da ita akan tabarma, tukunna ya zauna a gabanta shi ma yana lankwashe kafafuwan shi da ko takalmi bai samu zarafin cirewa ba.
Me ya faru? Menene?
Ya tambaya cike da tarin taraddadi, saboda haka kawai yanayinta yake so ya masa kama da wata safiya da zai ba da rabin abin da ya mallaka idan za a goge musu ita daga cikin rayuwarsu. Sa'adatu ta buɗe bakinta, ta mayar ta rufe, ta sake buɗewa, amma ta kasa ƙwato kalaman, saboda yanayin da yake cikin idanuwan Abdallah ɗin da yake ƙara rusa ta. Me yasa bata hango yau ba? Me yasa bata ga komai ba kafin amincewa da Jabir, banda miliyan 5 ɗin da suka kira mata? Ta ina za ta fara? Me yasa ma bata ga halin da Abdallah zai shiga ba?
Ko wancan karan, ita da Tahir, har Abida ba za ta nuna masa shiga tashin hankali ba.
Yadda duk aka rinka faɗa Sa'adatun ta rame, sai bayan da ta fara samun nutsuwarta, sannan ta ga tare da Abdallah suka yi jinya sakin nata. Kuma saboda shi ne ta nemo ƙarfin gwiwa ta fara taimakon kanta.
Me ya faru Sa'adatu?
Abdallah ya sake tambaya yana katse mata tunaninta. Sai wata ƙwalla ido ɗaya ta ziraro mata, ta kai hannu da sauri tana ɗauke ta. Da ta buɗe bakinta wannan karan ta ƙwato kalmomi, wasu kalmomi da suka sa Abdallah ya ji jiri ya kawo masa mamaya.
Saki na ya yaya.
Fa'iza da ta furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Ita ce ta tunasar da Abdallah abin da ya kamata yi kenan. Ya nemi ɗaukin Ubangiji, ya nemi nutsuwa daga wajen Allah a halin ruɗanin da ya diran masa. Sai gashi ya zauna sosai, yana faɗin inna lillahi yana sake maimaitawa. Har sai da bugun zuciyarsa ya fara komawa daidai, amma kuma ya rasa abin da ya kamata ya fara cewa. Duk wani tsoron shi ne lokacin da ya ji waki neman auren Sa'adatu ya dawo masa yanzu. Tsoron da 'yan watannin da suka wuce ya fara disashewa ganin irin riƙon da Jabir ɗin yake yi wa Sa'adatu, da kuma walwalar da take yi a muryarta duk idan sun yi waya, irin wanda yake gani a fuskarta idan ta zo gida. Lokacin da ta faɗa masa ta yi jam kuwa, shi kaɗai yana zaune murmushi ya ƙwace masa. Burinta ne ci gaba da karatu, burin da inda yana da hali shine zai cika mata shi. Rashin nutsuwar da yake ciki game da aurenta sai ta dinga disashewa. Ya daina jin faɗuwar gaba duk idan ya dawo gida ya ganta, ya kuma fara buɗe zuciyar shi da tarin alkhairan Jabir a gare su. A maimakon da idan ya masa wata kyautar, yana karɓa ne cike da ɗari-ɗari da kuma zargi. Yana ganin kamar Jabir ɗin yana son ya amfani da kyauta ne ya rufe musu ido daga ganin manufar auren Sa'adatu da ya. Amma ya je gidansu sau biyu, zai kai mata zoɓo da kunun aya, duk da bai shiga ciki ba. A zuwa biyun kuma ya haɗu da ‘yan uwan Jabir mabambanta. Shi kan shi yadda suka tarbe shi da girmamawa ba ƙaramin ƙara masa nutsuwa ya ba. Haka yadda suke wasa da dariya da Sa'adatu ya nuna yadda suka karɓe ta hannu bibbiyu ba tare da ƙyamar inda ta fito ba. Haka labaran da Fa'iza takan bashi da suka yi da Sa'adatun game da dangin Jabir ɗin da ma mahaifiyar shi. Duka sai suka ƙara saka masa nutsuwa. Sai da ya fara sakankancewa, ya buɗe zuciyar shi, ya rungumi auren da hannu biyu, tukuna Jabir zai sako masa ita? To a kan me? Har ya gama samun abin da ya sa shi aurenta kenan ko kuma me yake nufi? Lokaci ɗaya wani kunci ya fara mamaye guraben ruɗani da tashin hankalin da suka saukarwa Abdallah. Me kika yi masa? Ya tsinci kansa da tambayar Sa'adatu da ta girgiza masa kai. Babu abin da na yi masa, ta furta da sauri, saboda ai babu abin da ta yi masa ɗin, banda ciki da bata samu ba, kuma inda ya bata ai za ta samu. Haka kawai zai sake ki? Ba tare da kin masa komai ba? Cewar Abdallah yana ƙura mata idanu, saboda so yake tabbatar duka laifin na Jabir ɗin ne shi kaɗai. So yake ji da gaske Sa'adatu bata yi masa komai ba? Yadda zai tsuguna a gaban Allah ya kai ƙarar Jabir ɗin hankalinsa kwance. Da gaske ban yi masa komai ba, babu abin da na yi masa. Sa'adatu ta ƙarasa maganar muryarta a karye, hawayen da take tunanin na yau sun ƙare mata suna zubowa. Yanayin Abdallah na fito mata da su. Shi yasa ta ɗora da faɗin matar shi ta samu ciki. Kalmomin suka daki tsakiyar kan Abdallah kafin suka zauna masa kamar dama can akwai wajen da yake a buɗe yana jiran su. Sai kawai ya tsinci kansa da miƙewa, tunda dama takalman shi na ƙafarsa. Ya fice daga gidan ba tare da ya san inda ya nufa ba. Ai dama ya san haka kawai mai kuɗi kamar Jabir ba zai tsallake yaran masu kuɗi ya zo ya ce Sa'adatu zai aura ba. Wato auren ta yi saboda matar shi bata samu ciki ba? To inda ta haihu fa sai ya yi me? Ya sako musu ita? Ya karɓe abin da ta haifa su je su riƙe shi da matarsa ko me? Tunda ai gashi yanzu matar tashi na samun ciki ya sako Sa'adatun. Tunda dalilin da yasa ya aure ta ɗin kenan. Kuma dalilin ya ƙare. Wani irin tafasa zuciya Abdallah take kamar za ta kama da wuta. Inda a ce yau shi wani ne, me zai hana shi maka Jabir a kotu? Amma ko yanzu ɗin ma ai ba zai bari a kwana ba. Yadda ake kiran sallar magariban nan, masallaci zai shiga. Bayan an idar da farilla sai ya nafila saboda ya ƙara takardun ƙarar tashi armashi. Tukunna zai zauna yi wa Ubangiji kirari har zuwa isha. Sai ma ya idar da isha'in, ya yi shafa'i da wuturi, sannan zai miƙa sunan Jabir. Sai dai duk wannan abin da ya bai sama masa nutsuwa ba, balle ya rage masa tafasar da zuciyarsa take yi. Sai ma bayan ya fito daga masallacin da wayar shi ta wururi, ya duba ya ga Amira ce, bugun zuciyarsa sai ya dawo. Cike da rahar da bata kai ko ina ba, ta juye kuka suka ƙare waya. Su ma daren daga shi har Fa'iza, babu wanda ya ci abincin dare, balle kuma Sa'adatu. Dan da ya ce ma Fa'izan ta je su kwana tare da Sa'adatun, ita ce ta ƙiya, saboda tana son kasancewa ita kaɗai, ba su kuma matsa mata ba. Barcin kirki ma idan ka kalli fuskokinsu washe gari zaka tabbatar babu wanda ya same shi. Ko 9 na safe ba ta yi ba, duka sanadi da suka cika gidan. Zuwa ƙarfe 6 na yamma har Amira ita ma ta duro Kano. Haka Sa'adatun ta dinga kallon yadda suke kuka. Ita yau ma da ta tashi sai ta ji idanuwanta a bushe kamar zuciyarta. Sai zazzaɓi kawai.
Yadda duk su Nabila suka dinga riƙe ta suna kuka, da idanu kawai take bin su. Bayan bushewar da zuciyarta ta yi, har ma wani irin nauyi na daban, saboda yadda suke ta kwashe wa Jabir ɗin albarka, musamman da Abdullah ya jaddada musu, dama saboda matar shi ta kasa samun ciki ne a wurin Sa'adatu. Kafin Isha sai da Sa'adatu ta sha paracetamol, bayan Amira ta tsare ta ta sha fura da kyar. Tare suka kwanta a ɗakin Sa'adatun saboda duka su Nabilan sun koma. Tana jin Amira na ta kwashe wa Jabir ɗin albarka, tana ƙara mata zazzaɓin rashin gaskiya akan na rabuwa da Jabir ɗin da take fama da shi. Saboda ta san babu abin da Jabir ɗin ya yi da ya cancanci zagin da yake ta sha tun safe. Idan ma akwai mai laifi to ita ce, da ta amsa tayinsa tun daga farko. Dan daga shi har Aisha babu wanda ya mata dole. Ba Jabir ba ne ya jawa ‘'yan uwanta ƙunar ran da suke ciki, ita ce. Ita ta yi auren yarjejeniya tun daga farko. Daga ƙarshe kuma sai Amira ta riƙe ta tana sake fashewa da kuka. Zuwa safa ta fara hucewa. Sa'adatu na jin tana yi wa Abdallah magana, ta ce masa za ta je gidan Anti Talatu don ta san halin da ake ciki. A kira Jabir ɗin a ji ko dai wani abin Sa'adatun ta yi masa, tunda ta ce saki ɗaya ne ya mata. Kamar idan manya suka shiga cikin magana za a samu mafita.
Anya ko za a samu maslahan nan? Yadda Jabir ya rufe idanu ya yanke wannan hukunci kai tsaye, anya za a samu maslaha? Kafa garin tone-tone kuma allura ta tono garma. Waya za a karke? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira.
Taku har kullum abokiyar hira.